أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin karatunmu daga littafin Ta'awilu Mukhtalifil Hadith na babban malami Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba, Allah ya ƙara masa rahma. Wannan shine zamanmu na biyu a cikin karatun littafin. Ba mu gushe ba muna cikin muƙaddimar littafin. Mun ji bayan mai littafin ya fara da bismillah da gode ma Allah, ya fara magana akan sanadiyyar rubuta littafin. Sanadiyyar rubuta littafin shine wani malami ya karanta littafi daga cikin littattafansa mai suna Garibul Hadis, sai ya sha'awan ya rubuta littafin da zai ƙunshi amsoshi akan suka da ake ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malaman da suka rawaito wannan hadisan. Shine ya rubuta wannan littafi mai suna Ta'awilu Mukhtalifil Hadis. So yana cikin magana akan sanadiyyar rubuta littafin ne lokacin karatun namu ya zo ƙarke. Mun tsaya inda yake cewa fal khawariju tahtajju bi riwayatihim da'u suyufakum ala awatiqikum thumma abidu khadra'ahum ولا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم خلاف من خالفهم ومن قتل دون ماله فهو شهيد. A karatun da ya gabata ya faɗi cewa daga cikin abin da ake sukan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, cewa wai waɗannan hadisan sun zama sanadiyyar rarrabuwan al'ummar musulmi, ta yanda aka samu ƙungiyoyi, kowace ƙungiya tana da hadisan da take raɓewa da su, take dogara da su. Ya faɗi abin a ƙunshe, yanzu zai bayyana shi. Yake cewa fal khawarij, firƙan khawarijawa. Shi khawarij jam'i ne na kharij ko khariji. Asalin wannan kalman ana faɗanta ne ga wanda ya yi bore ko ya bujire ma jagora na musulunci, imami. Jagora na musulunci shine ake kira da suna imami, ana kiran shi da suna khalifa, ana kiran shi da sunaye mabambanta, amma sunaye mafi shahara shine al-imam, shine khalifa, shine amirul mu'minin, wanda zai zama yana kan kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasancewan duk wani abu da ya ƙunshi musulmai na duniya gaba ɗaya yana hannunsa, shi zai faɗi yadda za a yi, duk wani damuwa shi za a kai ma wannan kuka, shi zai ce a yi jihadi, shi zai ce ga waɗanda za su fita jihadi, sai zai ce ga waɗanda za su zauna a gida, shi zai rarraba abubuwan da ke gaban musulmai. Shi khalifa na farko wanda ya riƙe wannan maƙamin na farko shine Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jagorancin musulmai daga ko'ina a duniya ya zauna a hannunsa. Daga shi sai Sayyidina Umar ibn al-Khattab, daga Sayyidina Umar sai Sayyidina Usman, daga Sayyidina Usman sai Sayyidina Ali. Waɗannan guda huɗun su ne suka riƙe wannan matsayin. So bayan nan kuma sai rigingimu suka faru har ya zamo mulki ya koma hannun Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda ya zama shi ke ansa sunan khalifa, shi ne ke ansa sunan amirul mu'minin, shi ne ke ansa sunan imami. Daga nan abin ya yi ta tafiya a cikin zuri'arsa da ‘yan uwansa Banu Umayya, har zuwa Banul Abbas suka ƙwace wannan mulkin ya koma hannunsu. Tun daga Abul Abbas Saffah zuwa waɗanda suka biyo bayansa har zuwa ƙarken wato daulatu Banil Abbas ko khilafatu Banil Abbas. A wayannan zamaninnukan, tun daga zamanin Sayyidina Abubakrin har zuwa wato kusan shekara 600 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda yake riƙe da jagorancin musulman duniya, wanda duk inda musulmai suke a duniya suna ƙarƙashinsa ne, shi ke naɗa gwamnoni ya tura su jihohi. To shi wannan khalifan yana da sharaɗuɗɗuka mabambanta. Daga cikin manyan sharaɗuɗɗukansa a wajen Ahlus sunna wal jama'a shine ya zama baƙuraishi. Hadisai da yawa da suke dogara da shi, kamar hadisin al'a'immatu min Quraish, dole ya zama baƙuraishi, wanda ba baƙuraishi ba ba imami ba ne, bai cancanci matsayin ba, kuma ba ya da wannan hukuncin wannan matsayin. Wasu daga cikin har ahlus sunnan, ballantana ɓangaren abin da ya shafi Shi'a, su suna cewa dole sai Banu Hashim, Banu Hashim ɗin ma sai zurriyan Sayyida Fatima, Allah ya ƙara mata yarda da aminci. To jagora na musulmai gaba ɗaya na duniya wanda ya haɗa sharaɗoɗi aka yi masa mubaya'a. To waɗanda bayan sun masa mubaya'a suka bujire masa, suka fita cikin hukuncinsa, su ake kira da khawarijawa. Wanda a zamanin Sayyidina Abubakrin ba wasu firƙa masu ansa wannan sunan. Waɗanda Sayyidina Abubakar ya yaƙa ba su yi masa mubaya'a ba. Tun farko sun ce ba za su yi masa mubaya'a ba ne, shi yasa ba a ba su sunan khawarij ba. Shi khariji shine wanda ya yi ma imami mubaya'a, bayan ya mai mubaya'a kuma sai ya bujire, ya yi inkarinsa, ya ce ya warware mubaya'a tasa. Hakanan zamanin Sayyidina Abubakar ba wata firka da zamanin Sayyidina Umar ba wata firka da ake kiranta da khawarij. Hakanan zamanin Sayyidina Usman, an fara samun khawarij ne a zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. A lokacin da wani yanki daga cikin rundunansa bayan sun masa mubaya'a sun yi yaƙi da shi, sai suka warware mubaya'an suka ce sun fita. To su ne aka fara samu da sunan khawarij. So asalin ma'anan khawarij a musulunci da istilahi na musulunci shine wanda ya warware mubaya'an da ya yi ma imami bayan ya yi masa. Sannan su khawarij ɗin nan da suka warware bai'ar da suka yi ma Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, to daga nan suka ware suka koma gefe, sai ya zama sun samar ma kansu wasu aƙidu daban wanda sauran musulmai ba su da shi. Daga cikin manyan aƙidun nan nasu shine kafirta Sayyidina Ali ibn Abi Talib ɗin shi kansa, wanda da suna kallon shi a imami. Hakanan da kafirta abokin yaƙinsa Muawiya ibn Abi Sufyan, da kafirta waɗanda suka yi hukunci tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina, wato Sayyidina Ali da ɓangaren Muawiya, waɗanda suka yi hukunci a tsakaninsu, waɗanda ake kira da Hakamain, shine Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As. Kafirta Sayyidina Ali da Muawiya da Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As, da kafirta Sayyidina Usman, da kafirta Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, da kafirta kai duk wanda ma baya tafiya irin nasu. Cewa duk wanda baya tare da su kafiri ne kuma jininsa ya halasta. Suna da abubuwa da yawa da suka keɓanta da su a ɓangaren aƙida da ɓangaren fiƙihu. Daga cikin abin da suka keɓanta da shi a fiƙihu, cewa mace mai haila kamar yadda take biyan azumi haka take biyan sallah. Haka nan aƙidoji daban. Manya-manyan abin da suka keɓanta da shi shine kafirta Sayyidina Ali da Muawiya da rundunoninsu da Ashabul Jamal waɗanda suka yi yaƙin Jamal da Hakamai, da kuma ma kafirta duk wanda baya tafiyansu da halasta jininsa. Wannan su kansu firqatul khawarij din sun kasu zuwa gida-gida, malaman firak suna kasa su kusan zuwa gida 20, wanda su kansu a gida 20 din suna kafirta junansu. Firqan kaza, al-muhakkimatul ula, al-muhakkimatus saniya, an-najdat, al-azariqa, kusan su 20. Kowace tana kallon ƴan uwanta ma a kafirai, ballantana waɗanda ba su a cikin nata. Shi yasa a wannan gaban daga cikin jagororin masu da'awan bin Qur'ani kaɗai, na taɓa karo da wani bidiyonsa yana cewa ba a taɓa samun wani ƙungiya a musulunci da take kafirta wanda baya tafiyanta ba, wato sai waɗanda yake kira da masu ƙaryan sunna. Ma'ana Duk ƙungiyoyin da aka yi, duk ɓangarorin da aka yi na musulunci duka ba wanda ya kafirta wani. Kafirta wani an fara daga waɗanda yake kira da masu ƙaryan sunna ne, wanda kuma haka yana nuna ƙarancin karanta littattafan firak. Da zai karanta littattafan firak ga sunan da yawa, tun daga littafin Abu Al-Hasan Al-Ash'ari Maqalatul Islamiyyin zuwa littafin Ibn Hazmin har zuwa littafin Al-Baghdadi da sauransu, zai ga cewa lallai abin ba haka yake ba. Kafirta musulmai tun daga Khawarij aka fara. Su ba ma normal musulmai suka kafirta ba, imamin da suka yi masa mubaya suka dawo suka kafirta shi, Sayyidina Ali. A ƙarshe suka tafi cewa ma duk wanda baya tafiyan su kafiri ne, daga su aka fara samun wannan. Su wannan takaitaccen magana kenan akan firƙan Khawarij. Khawarij, istilahin Khawarij da hukuncin Khawarij yana koma ma wanda ya fita bai'an imamin da ya cika sharaɗoɗin imama. Wanda ya cika sharaɗoɗin imama ya masa bai'a sannan kuma ya dawo ya warware bai'a, shine yake shiga cikin Khawarij. Saboda haka a doron ƙasa gabaki ɗaya ba mu da Khawarij. Da yawa daga cikin malamai suna kallon har al-khilafa al-usmaniyya ba khilafa bace. Shugaban wannan gwamnatin ba khalifa ba ne, ba imami ba ne, kawai imperator ne, shugaba ne, sultan ne. Da yawa ma shi yasa ake kiransu da salatin, as-sultan, as-sultan, duk da wasu na kiransu da khalifa, saboda ba Larabawa ba ne ma balle su zama Qurayshawa. Daga cikin ra'ayoyin Khawarij cewa khilafa ko wannan matsayin na khilafa ba sai Qurayshawa ba, duk musulmi zai iya yi in dai yana da ahliya. Wanda kusan musulmai sun rayu shekara 600 suna kallon duk mai ganin cewa khilafa ta haƙƙi ne na duk wani musulmi in yana da ahliya zai iya yi, ra'ayi ne na Khawarijawa. Kusan sai da al-khilafa al-usmaniyya ta kafu ne saboda tsoron gwamnati da yawa fuqaha suka yi shiru ba sa faɗan wannan karatun, saboda waɗanda ke jagoran ba musulmai ba ne. In kana maimaita wannan karatun, so gwamnati za ta ɗauki mataki a kanka, saboda kaman kana ziga mutane su fito na fito da gwamnatin ne, su kafar da ita, su kaɓar da ita, su gusar da ita, su kawo wanda ya cika sharaɗi. So inda nake so in kai a wannan gaban kafin mu koma littafi, a yanzu a doron ƙasa ba wani wanda yake ansa sunan Khawarij a ma'anansa a ilmance a shar'ance. Ba Khawarij a doron ƙasa gaba ɗaya, ba Khawarij. Saboda ba a samun Khawarij sai an samu imami wanda ya cika sharaɗoɗin imama, kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Idan aka sami wani wanda ya cika sharaɗoɗi aka yi masa mubaya'a, to daga cikin waɗanda suka yi masa mubaya'an idan suka zo suka warware mubaya'an nasu, to sun zama Khawarij. Wannan shine asalin ma'ana. Kaga da wannan ma'anan ba Khawarij a doron ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana na biyu kuma shine masu aƙidan kafirta Sayyidina Ali, da aƙidan kafirta Muawiya, da aƙidan kafirta waɗanda suka yi yaƙin Jamal, da aƙidan kafirta Hakamai. Wannan ita ma ba mu da su. Kaga ta wannan ɓangaren ma ba Khawarij a doron ƙasa. Shi yasa nukan ga badawa da gabawa na wanda zai ɗauki shugabannin dimokuraɗiyya irin na Najeriya yanzu, wai ya ce wanda ya zage su ko wanda ya saɓa musu ko wanda ya ce zai musu zanga-zanga wai ya shiga cikin Khawarij ko ya bi hanyar aƙidan Khawarijawa. Ƙauyancin da rashin fahimtar karatun ya yi yawa. Ta ina za a samu Khawarij ba a samu imami ba? Shugabannin wanda ya tsaya takara aka zaɓe shi da tsarin Turawa, ya rantse zai aiki da constitution, kuma a constitution ɗin nan akwai cewa 'yan ƙasa suna da daman su yi zanga-zanga a kan abin da ba su gamsu da shi ba na tafiyar gwamnati. Wanda abin da ya samar da shugabancin shi ya samar da tsarin zanga-zanga, kuma ka zo ka ce wanda ya zanga-zanga ya zama Khawarij ko ya abu kaza. Ƙauyancin da rashin fahimtar ya yi yawa. Ko kuma ma wanda ya hau mimbari ya yi musu wa'azi ko ya faɗi abin da bai dace ba, shi ma ya bi hanyar khawarijanci. Rashin fahimtar ta yi yawa ga wanda yake da tunani irin wannan. Khawarij suna haɗe ne da imami, babu imami babu khawarij. Idan kuma mun koma khawarij ne na aƙida, a doron duniya ni yanzu ban san waɗanda suke kallon sayyidina musulmi mai faɗan la ilaha illallah yana kallon a sayyidina Abubakar, a Sayyidina Umar, yana kallon Sayyidina Ali a kafiri ko sauran waɗanda khawarij suke kafirtawa. Sai dai kama yanzu muna da musulmai a doron ƙasa da suke kallon duk wanda ba su ba kafiri ne, mushriki ne. Wannan kuma sifa ce ta khawarij, Daga cikin aƙidojin Khawarij akwai cewa duk wanda ba su ba kafiri ne, mushriki ne, jininsu ya halasta. So kuma yanzu a doron ƙasa tabbas muna da waɗanda suke kallon duk wanda ba su ba kafiri ne, mushriki ne, ko kuma abin da yake yi kafirci ne, shirka ne, shi dai ba za a ce mai kafiri ba, mushriki, saboda bai cika wasu sharaɗoɗi nasu ba. Waɗannan akwai su. So kaga su kansu ma waɗannan ɗin sai dai ka ce suna kama da khawarijawa, amma ba ilimi ba ne, ba ƙa'ida ba ne ka jefa musu kalmar khawarij. To su khawarijawa akan aƙidansu na yaƙatar gwamnati, na yaƙatar gwamnati, abin da nake nufi da gwamnati yanzu gwamnatin musulunci irin na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ba gwamnati na yanzu ba. Suna da aƙidan idan gwamnati bata tafi yadda suke so ba su yaƙe ta, su yi abubuwa da ita. To akan aƙidan nasu da tafiyan nasu suna da hadisan da suke maƙale ma. Shine yake cewa fal khawarij, su khawarijawa, tahtajju, suna kafa hujja bi riwayatihim, da wani hadisi da suke rawaitowa da lafazin da'u suyufakum ala awatiqikum, ma'ana ku ɗaura takubbanku, suyuf jam'u sayf, ku ɗaura takubbanku ala awatiqikum, wato akan kafaɗunku. Awatiq jam'i ne na atiq. Atiq shine mawdi'ur rida min al-mankib, wurin da ake ɗaura mayafi idan za a rataya shi, ma'ana dai kafaɗa. Ana faɗan shi muzakkari, ana faɗan sa mu'annasi. Da usuyufakum, ku ɗaura takubbunanku ala awatiqikum, akan kafaɗunku. Summa abidu khadra'ahum, sannan ku ƙarar da mafi yawancinsu. Al-khadra da ma'anan as-sawat, ma'ana mafi yawancinsu, jama'atahu. Suna kafa hujja da wannan hadisin akan cewa wai annabi ya ce su ɗauki takobi su ƙarar da duk wanda ba su ba. Shi malamin a nan yana faɗin cewa shi kanshi wannan hadisin riwaya ne na khawarij suka rawaito, ahli sunna ba su san da hadisin ba, ba su rawaito hadisin ba. Amma dai a cikin littattafan hadisin da muke da su yanzu akwai littattafan da suka rawaito hadisin da ya ƙunshi wannan ma'anan ko ya ƙunshi mafi yawancin alfaz ɗinsa. Akwai hadisin da ake rawaito shi daga Sauban, ya zo a cikin littattafai da yawa, wanda lafazin shine istaqimu li quraishin mastaqamu lakum, ma'ana ku yi ma Quraishawa biyayya matuƙar su ma sun muku biyayya. Dama mun faɗi a baya aƙidan ahlus sunna cewa khilafa da imama ta Quraishawa ne su kaɗai, irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Duk wanda ba Quraishi ba bai halasta ya zama jagoran musulman duniya gaba ɗaya ba. To Khawarij suna rawaito hadisin cewa wai annabi ya ce su jagororin Qurayshawan nan a yi musu biyayya idan su ma sun yi biyayya, ma'ana in sun yi daidai ku yi musu daidai. Fa iza lam yaf'alu, idan ba su haka ba, ba su daidaita ba, fa da'u suyufakum ala awatiqikum fa abidu khadra'ahu. Ma'ana in ba su yi haka ba su jagororin nan Qurayshawa, to ku ɗauko takubbukanku, ku zara takubbukanku, ku ƙarar da su, ku kawar da su. Suna kafa hujja da wannan riwayar tasu akan halascin su fito na fito da khilafa, su kawar da ita, duk da asalin khilafan ta Qurayshawa ne, amma idan suka bauɗe ba su yi abin da ya kamata ba a kawar da su. Wannan riwaya ne na Khawarij. Wannan na farko kenan. Sannan hadisan da Ibn Qutayba ke zuwa da sunan da yawa zaka ga sun saba ma lafazozin hadisan da ke cikin littattafan da ake karantawa na hadisi irin su Bukhari, Muslim da sauransu. Ba dan komai ba sai dai Ibn Qutayba din shi ma sa'an irin su Bukhari da Muslim din ne, zamanin su kusan ɗaya, kusan lokaci ɗaya suka yi. Su kuma da yawa hadisan suna da alfaz, suna da ikhtilaful alfaz. Saboda haka abin da Ibn Qutayba ya rawaito baya zama dole sai ka same shi a irin waɗannan littattafan, saboda kusan duk zamanin su ɗaya, zai iya infiradi da wani lafazin da su ba shi suka rawaito ba. Kamar yadda cewa zai iya rawaitowa da ma'ana, domin a zamanin Ibn Qutayba ya halasta ga malami ya rawaito hadisi da ma'ana, domin lokacin ba a gama tadwinil hadis ba, da yawa akwai hadisan da a baki ake rawaito su ba a dawwana su ba. Ya ci gaba da cewa wala tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi la yadurruhum khilafu man khalafahum.
Hakanan khawarijawa suna kafa hujja da wani hadisi wanda lafazinsa la tazalu ta'ifatun min ummati, wani sashe daga cikin al'umma na ba za su taɓa gushewa ba, zahirina suna masu rinjaye alal haqqi akan gaskiya, ko suna masu tafiya akan gaskiya, ko suna masu bayyana akan gaskiya. La yadurruhum khilafu man khalafahum, saɓanin wanda ya saɓa musu baya cutar da su. Daga cikin usul na ahli sunna shine a duk sanda ake rigima, duk sanda fitina ta taso, ka duba ina mafi yawancin musulmai suke. Duk inda mafi yawancin musulmai suke, to ka bi nan, shi yafi kusa da daidai, shi ne yafi zama daidai, ko shi ne ma daidai ɗin. La tajtami'u ummati ala dalala, as-sawadul a'zam, alaikum bis-sawadil a'zam. Wannan usul ne na ahli sunna wanda da yawa firaq ba su yadda da wa'annan usul ɗin ba. Daga cikinsu akwai khawarij, suna kallon cewa idan duk duniyan musulmai sun haɗu a nan, kai kuma ka samu wani abu da kake kallon shi ne daidai ka riƙe, so babu ruwanka, za ka iya zama kai ne nan ɗa'ifa. Domin ɗa'ifa malaman lugha da har malaman hadisin suna cewa tana farawa da mutum ɗaya, ko mutum ɗaya zai iya zama ɗa'ifa. Ma'ana a san da ƙwaƙwalwanka ta fahimci wani abu, ba ka da matsala in duk musulmai sun yi nan, kai kaɗai ka yi nan. Wannan fahimta ce ta khawarij. Amma ahlus sunna suna lura da ina mafi yawancin musulmai suke, musamman ahlus sunna ɗin, banda sauran firak da ahlus sunna ba sa sa su a lissafi, ko ijma'in ma mafi yawanci malaman ahlus sunna suna kallon ijma'u ahlus sunna ne. Ahlus sunna ba da ma'anansa na yanzu ba. Ahlus sunna a immatul mazahibil arba'a, su Malik, su Abu Hanifa, su Ash-Shafi'i, su Ahmad ibn Hanbal da malamansu da na gaba da su da 'yan bayansu da almajiransu da ake kira da suna mabiyan almazahib. Hakanan da Asha'ira da Maturidiyya da ahlul hadis. Wayannan duk su ne ahlus sunna a mustalah ɗin ilmil firaq, a janibin firaq. So ma'ana wayannan ɓangarorin suna kallon in suka haɗu an sami ijma'i, ba sa sa 'yan shi'a a lissafin ijma'i, ba sa sa mu'tazila a lissafin ijma'i, ballantana khawarij da sauransu. So har yanzu za ka iya samun waɗanda suke da wannan shubuhar na cewa kawai a duk sanda ka tsinci wani hadisi a cikin littattafan hadisi, ka duba isnadinsa ka ga ya inganta, ko da duk duniyar musulmai sun saba maka, kai kaɗai in ka riƙe wannan baka da matsala, kana daidai, sai ka ɗauko wannan hadisin ka yaɓa shi. Wannan fahimta ce ta khawarij a asalinta. Khawarij su ne ba sa lura da mafi yawancin ahlus sunna, ba sa lura da mafi yawancin musulmai ina suke. Mutum shi kaɗai zai iya darewa ya tunkari al'umma gabaki ɗayansu. Wannan hadisin yana da ruwayoyi da yawa har a cikin Bukhari da Muslim, sai dai ba da irin wannan lafazin ba. Amma dai ma'anan haka yake, kamar yadda muka faɗi Ibn Qutayba yani shi ma yani sa'a ne na su Bukhari da Muslim, saboda haka ba lalai ba ne alfaz ɗin da ya rawaito ka same shi a littattafansu. Hakanan su khawarij ɗin suna kafa hujja da hadisin man qutila duna malihi fa huwa shahid. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Shi ma hadisi ne wanda yake shahararre, littattafan hadisi da yawa sun rawaice shi, hadda al-Bukhari shi ma ya rawaice shi a cikin sahihinsa. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana mai ƙoƙarin kare dukiyarsa to yayi shahada. So ma'ana kafa hujjansu da wannan hadisin ghairu wadih, ghairu wadih, saboda asali su khawarij din ai su ne suke yaƙatan mutane, su musu fashi, su faɗo musu, su kaza su kaza. So ba ana ahlus sunna ne yafi kamata su kafa hujja da wannan hadisin, ba wai su ba, in dai ba suna da wani fassara da suke masa na daban ba. Wannan game da firƙan farko kenan, wato firƙan khawarij da kuma hadisan da suke iya ɗaukowa su kafa hujja da su. Duk da a cikin hadisan akwai hadisan da riwaya su ne su kaɗai, su kuma bayan firak sun watsu, ashabul firak da yawa malaman hadisi suna tahaffuz a wajen karɓar riwayar su, musamman riwayan da take ƙarfafan firƙar su, take ƙarfafan bid'a su, ba a karɓar riwayar su. Ibn Qutayba ya ci gaba da cewa yanzu ya gama magana akan khawarij, zai kawo wata firƙa. Wal qa'idu yahtajju bi riwayatihim alaikum bil jama'ati fa inna yada Allahi azza wa jalla alaiha wa man faraqa al jama'ata qida shibrin Faqad khala'a ribqatal Islami min unuqi. Wasma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun mujadda'ul atraf. Wa sallu khalfa kulli barrin wa fajir. ولا بد من إمام بر أو فاجر. وكن حلس بيتك، فإن دخل عليك فادخل مخدعك، فإن دخل عليك فقل بؤ بإثمي وإثمك. وكن عبد الله المقتول ولا تكن عبد الله القاتل. Wannan magana akan firka ta biyu kenan, alƙa'id. Abin da yake nufi da alƙa'id su ne wasu sashe na musulmai wanda a lokacin da fitintunu suka faru na yaƙace-yaƙace, musulmi ya yaƙi musulmi akan wasu matsaloli na siyasa, sun ware gefe sun ce su ba za su ɗaga takobinsu akan musulmai ba, sun ƙi yaƙatan kowa, su ba za su kashe kowa ba sai dai su a kashe su. So ana kiransu da alƙa'id ko alƙa'ada, ma'ana waɗanda suka ƙi shiga yaƙin fitina gaba ɗaya, kamar irin su Abdullahi bin Umar, wanda su ne asalin waɗanda suka koya ma musulmai ƙaurace ma fitina da harshe da baki da hannu da komai. Duk yaƙin da ake dai tsakanin musulmi da musulmai ne, su suka yi riƙo da asar ɗin da suke nuni akan haka, suka ƙaurace suka ƙi shiga. To ana kiransu da alƙa'id. Duk yadda rigima ta kai rigima, in dai tsakanin musulmi da musulmi ne, ba sa shiga. Su ma a cikin khawarij ɗin akwai khawarijawan da ba sa yaƙi, suna kallon kowa a kafiri da mushriki, duk wanda ba su ba kafiri ne mushriki, har da su sai na alan, amma kuma ba su yarda da yaƙi ba. Su khawarij ɗin suna kiransu da suna alƙa'ada, su ma suna kallon su a kafirai. To su alƙa'id ɗin waɗanda ba sa yaƙatan kowa, sun ƙaurace ma yaƙatan kowa, suna kafa hujja, yahtajju, shi alƙa'id wanda yake wannan ɓangaren yana kafa hujja bi riwayatihim, da wani hadisi da suke rawaitowa, alaikum bil jama'ati. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku lizimci jama'a. Alaikum ismu fi'ilil amri ne da ma'anan ilzamu. Alaikum bil jama'a, ku lizimci jama'a. Duk inda musulmai suka tattara, mafi yawancin musulmai a nan suke, to ku lizimce su, kakku bauɗe musu. Fa inna yadallahi azza wa jal, tabbas taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, alaiha, yana tare da jama'ar musulmi, banda waɗanda suka bauɗe. Shi ma wannan hadisin kamar yadda su alƙa'ada ɗin suka rawaito, to ahlus sunna su ma sun rawaice shi. Sai dai akwai saɓanin alfaz, akwai alfaz da yawa da ya zo da shi. Daga cikin alfaz ɗin da littattafanmu da muke karantawa na hadisi ya zo da shi, wanda ya fi kusa da riwayan Ibn Qutayba, shine wato riwayan al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, da yake cewa alaikum, manzo Allah ya ce alaikum bil jama'ati fa inna yadallahi alal jama'ati wa inna ash-shaytana ma'al wahidi wa huwa min al-ithnaini ab'adu. Ma'ana annabi ya ce ku lizumci jama'a, tabbas taimakon Allah yana tare da jama'a, sannan shi kuma shaiɗan yana tare da mutum ɗaya, wa huwa min al-ithnaini ab'ad, sai dai ya fi nisa da mutum biyu akan ɗaya. Idan an samu uku kuma an samu jama'a. Hakanan su alƙa'ada ɗin suna kafa hujja da hadisin man faraqal jama'ata qida shibrin, duk wanda ya rabu da jama'an musulmai ko da gwargwadon tako ɗaya ne, faqad khala'a ribqatal islami min unuqihi, tabbas ya zare wato ribqa, kaman ribqatal islam, ko kinaya ne na cewa ya cire musulunci a wuyarsa, ya cire kariyar musuluncin da yake da shi. Faqad khala'a ribqatal islami min unuqihi, kaman ya cire musulunci, kaman ya fita musulunci kawai. Man faraqal jama'ata qida shibrin faqad khala'a ribqatal islami min unuqihi. Wanda da yawa wasu suna ɗauko wa'annan hadisan, musamman malaman gwamnati, tun a da akwai su har yanzu akwai su, sai su ɗauka cewa jama'a kawai shine as-sultan da waɗanda ke tare da shi, in dai ka rabu da su kawai kamar kayi ridda ne. Wa'annan duk hadisan da ya kawo a nan zaka ga firka daga cikin firkokin wahabiyawa na yanzu da ake kira da almadakhila, za ga suna aiki da su, suna ƙoƙarin mai da gwamnatoci na yanzu, wanda wasu ma da constitution ɗin bature aka zaɓe su da shi suke aiki, amma za su yi ƙoƙarin ɗauka wa'annan hadisan su ɗaura a kansu na cewa idan ka kauce musu kaza, idan kai kaza, idan kai kaza. Hakanan suna kafa hujja da hadisin wasma'u wa ati'u, ku ji ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da bawa mutumin Habasha ya ƙwaci mulki ya mai da kanshi shugaba, to ku yi masa biyayya, kada ku fito na fito da shi. Mujadda'ul atrafi, wato mujadda'ul atraf ɗin nan yana da ma'anan muqatta'ul atraf, ma'ana wanda duk an yayyanke masa gaɓoɓin jikinsa, kamar an yanke masa hannunsa, an yanke masa kaza, an yanke masa kaza, sannan ya samu fawa ya ƙwaci mulki, a yi masa biyayya. Wannan yana nuni akan cewa dukkanin wanda ya anshi mulki a yi masa biyayya, matuƙar biyayyan nashi bai karo da addini ba, bai karo da biyayyan Allah da manzon Allah ba. Wanda da yawa Ahlus sunna suna aiki da wannan asar ɗin, ni ma ina karkata da shi. Ina kallon cewa shi Allah subhanahu wata'ala yana da alƙawarin kawar da azzalimi da azzalimi. So duk yanda shugaba ya kai da zalunci, kada kai fito na fito da shi, kada ka shiga cikin masu fito na fito da shi, ka bar shi. In dai Allah ya maka tsawon kwana, wata rana zaka ga wani wanda ya fi shi ƙarfi ya zo ya kawar da shi, kai kuma kana can kana addinin ka. Matuƙar akwai shugaba, zaka iya zuwa masallaci kai sallah, zaka iya zuwa kasuwa ka nemi abincin da zaka ci, ko ka je gona ka noma abin da zaka ci. To kar ka damu da waye shugaba, ka ƙyale shi ya yi duk abin da zai yi na wasu kwanuka ne ya tafi, wani zai zo. So lallai wannan kuma mutum in dai zai duba tarihi da yadda rayuwa take tafiya, ya fi komai salama. Gwamnati ne na dimokuraɗiyya, ko gwamnatin soja ne, ko sarakuna ne, ko meye, kai ko da Boko Haram ne. Saboda yanzu a Najeriya akwai ɓangarorin da Boko Haram sun ƙwace wurin, suke mulki a wurin. Akwai wani wanda baya tare da su, amma a nan yake iyaye da kakanni, ya kasa tashi. Kai musu biyayya, ba su hana ka kai sallah ba, ba su hana ka kai gona ba, kai noman ka ba, ba su hana ka kai musu biyayya. Kana zaune wata rana waɗanda suka fi su ƙarfi za su zo su kawar da su. Saboda tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutane cewa za a yi ta samun juyin mulki. Wani zai zo da ƙarfin bala'i ya ƙwaci mulki da ƙarfin tuwo, gashi bai cancanci mulkin ba, baya da nasaba, baya da ilimi, baya da kaza, baya da kaza, baya da kaza. Amma tare da haka kai a matsayinka na normal musulmi talaka baka da komai, kai ta ibadanka ka nemi abin da zaka ci har ka gama lafiya rayuwar da Allah ya shirya maka, kada ka shiga cikin rigingimun siyasa. Wa sallu khalfa kulli barrin wa fajir, haka nan suna rawaito hadisin da ke cewa sallu ku yi sallah khalfa kulli barrin wa fajir, bayan dukkanin mai faɗan la ilaha illallah, sawa'un ya zama mutumin kirki au fajirin ko ya zama mutumin banza, matuƙar mai faɗin la ilaha illallah musulmi ne a bi shi sallah. Shi ma wannan hadisi ne wanda yake shahararre, wanda littattafan hadisi da yawa sun zo da shi, kuma Ahlus sunna suna aiki da shi. Sallu khalfa kulli barrin wa fajir, duk musulmi, dukkanin musulmi a yi masa biyayya, kai dukkanin musulmi a bi shi sallah, sawa'un mutumin kirki ne ko mutumin banza ne. Hakanan suna kafa hujja da wani hadisi, wala budda min imamin barrin aw fajir, dole a samu jagora, dole musulmai ya zama suna da jagora, dole ya zama suna da imami, imamin nan bar mutumin kirki au fajir ko mutumin banza. Wa kun hilsa baitika, hakanan suna kafa hujja da wani hadisi da suke rawaitowa, kun ka kasance hilsa baitika, mai lizimtan gidanka, kakka shiga cikin yaƙin musulmi da musulmi. Fa in dukhila alayka, idan aka faɗo maka cikin gidanka, fadkhul makhda'aka, ka shige cikin ƙasa ƙarƙashin gadonka ko ƙarƙashin shimfiɗan baccinka ka ɓoye. Fa in dukhila alayka, idan aka biyo ka ƙarƙashin gadon naka, fa qul, ka ce ma wanda ya biyo ka ɗin, bu bi ismi wa ismik, ka koma da zunuban, ka ɗauki zunuban da ke nike da shi da zunubanka ka haɗa biyu. Ma'ana ka kashe ni, idan ka kashe ni duk zunuban da na yi zai koma kanka, ka haɗa da zunubanka. Wanda wannan hadisin yana koma ma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Ma'ana ishara ne wannan ayar da wannan hadisin ke yi da cewa dukkanin wanda ya kashe musulmi to duk zunuban da musulmin nan yayi ya koma kansa. Ma'ana kusan duk wanda aka kashe shi kisan gilla, duk wanda wani ya kashe shi kisa na zalunci, to kawai shi ɗan aljanna ne, baya da matsala, yayi shahada.
Duk laifukan da ya ma Allah sun koma kan wanda ya kashe shi, banda hisabin shi kisan kansa. Hakanan suna kafa hujja da cewa wani hadisin da suke rawaitowa, wa kun Abdullahi al-maqtula, wato ka zama bawan Allah wanda aka kashe, wala takun Abdullahi al-qatil, kada ka zama bawan Allah da ya kisa. Wa'annan firƙan wato alƙa'id su ma gashi nan suna da hadisan da suke dogara da su wajen kara aƙidansu, kara firƙarsu. Wanda har yanzu haka zaka samu duk wani firƙa da muke da shi, duk wani ɓangare da muke da shi na musulmai, zaka ga in dai sun yarda da hadisi, to suna da hadisan da suke dogara da su wajen wato kara abin da suke kai. Hakanan yake cewa wal murja, yanzu ya magana akan wata firƙa ta uku daga cikin firƙoƙin da ya ishara a kansu. Wal murji'u yahtajju bi riwayatihi man qala la ilaha illa Allah fa huwa fil janna, qila wa in zana wa in saraka, qala wa in zana wa in saraq, wa man qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala al jannata wa lam tamassahu an-nar, wa a'adattu shafa'ati li ahli al-kaba'iri min ummati. Firka ta uku su ne firkan da ake kiransu da suna al-murji'a. Su al-murji'a ɗin nan sun tafi akan cewa duk zunubin mai zunubi, duk laifin mai laifi, duk abin da ya yi, matuƙar ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, babu ruwanka da shi, kakkace masa ɗan aljanna, kakkace masa ɗan wuta, al'amarinsa yana koma ma Allah. Bi ibaratin ukhra, cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalmar shahada kenan, musulmi ne, ko da baya sallah, ko da yana abubuwan da ke karo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko da ma'ana babu wani sharaɗi kawai. Kamar yadda kwanan nan na ji rigingimu, dama an saba yi, cewa idan mutum bayan ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah akwai sharaɗoɗin da sai ya cika su zai zama musulmi, ko daga ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba wani sharaɗi akan haka. Wanda saɓani ne ƙadim ƙadim, wanda masu cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kaɗai ba za ta wadatar ba wajen mutum ya zama musulmi sai ya haɗa da sharaɗoɗi, suna da asali fiye da shekara 1000, suna da abin da suke dogara da shi, kuma suna da magabata. Masu cewa kuma daga an faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah an samu musulunci, ba wani sharaɗi, ba wani kaza, duk hukuncin da za a yi ma mutum hukunci ne na cikin musulunci, ba za a yi masa hukuncin cewa bai shigo musulunci ba, su ma suna da asali, suna da magabata. Wanda wannan saɓani biyun a cikin gidan Ahlus Sunna yake. Littattafan tarjama da littattafai mabambanta sun rawaito saɓani tsakanin al-Imamu Shafi'i da ɗalibinsa Ahmad ibn Hanbal. Shi Ahmad ibn Hanbal yana kallon cewa faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kaɗai ba tare da sallah ba baya mai da mutum musulmi. Ma'ana yana aiki da zahirin hadisin da ke cewa wanda baya sallah ba musulmi ba ne, kafiri ne. Shi kuma al-Imamu Shafi'i baya ganin haka, yana ma wa'innan hadisan tawili cewa duk mai faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah musulmi ne. Baya sallah za a yi masa hukuncin musulmin da baya sallah amma bai fita cikin musulunci ba. Yayi wani abu, yayi kaza, yayi kaza, za a yi masa hukuncin musulmin da bai fita cikin musulunci ba. To al-Imamu Shafi'i akwai hujja da ya kafa ma ɗalibinsa Sayyidina Ahmad ibn Hanbal ya rufe masa baki. Sai yake ce masa, yanzu musulmin da baya sallah, da za a kira sallah kawai sai ya shiga masallaci ya bi sallah ya sallah. Shin sallar ta yi ko bata yi ba? Ya yi duk yadda ake yi, ya shekara ɗaya ko ya yi watanni baya sallah, kawai yanzu an kira sallah azahar sai ya shiga masallaci ya sallah. Shin wannan sallar tashi ta yi ko bata yi ba? Sai Ahmad ibn Hanbal ya ce sallar shi ta yi mana. Ya ce to ai ko sallah la tasihhu min kafir. Da a ce kafiri ne saboda baya sallah, da sallan nan nasa bata yi ba. So ma'ana al-Imam Shafi'i ya rufe masa baki da wannan hujja. So ma'ana waɗanda suke itlaqi, suke mubalaga akan fahimtar cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah in dai ta fito daga zuciya ba ta da wani sharaɗi, In dai an samu imani babu sharaɗin sai an samu aiki, ma'asiya ba ta cutarwa ma'al iman, shi kuma ɗa'a la tanfa'u, wana ba ta amfanarwa ma'al kufri. Waɗanda suka fi mubalaga wajen waɗannan fahimtocin su ake kira da suna murji'a. Duk da cewa sun yi tarayya da ahlus sunna akan wasu gaɓoɓi, sun yi tarayya da ahlus sunna akan wasu gaɓoɓi. Yani akwai riwaya da Imamu Shafi'i ya rawaito daga wajen Imamu Malik. Littattafai da yawa sun rawaito, daga cikin littafin da ya rawaito akwai Siyar A'lamin Nubala, al-Imamu Zahabi, ina tunanin a tarjaman Imamu Shafi'i ya rawaito cewa an tambaye shi game da abin da ahlul kalami suke karantawa, suke kiran shi da sunan tauhidi. Ma'ana ilmul kalam ana kiran shi da suna ilmul tauhid. Tun a zamanin Imamu Malik akwai shi. An tambaye shi akan wannan me hukuncin karanta waɗannan abubuwan ilmul kalam ɗin wanda ake kira da ilmul tauhid. Sai Imamu Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da al'ummansa komai, har da shiga bayi yadda za a yi tsarki annabi ya koyar da al'ummansa. Yanzu hankali zai kama cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'ummansa har yadda za su yi tsarki su shiga bayi, amma kuma ya zama bai koyar da su tauhidi ba. Saboda su masu ilmul kalam ɗin sun tabbatar ma cewa abin da suke karantawa ba a rawaito shi daga wajen manzon Allah ba. Sun gano shi ne da hankalinsu kuma sun yi istinbaɗinsa daga wasu nusus na Ƙur'ani da hadisi. Sun tabbatar ma cewa annabi bai koyar da lafazin abin da suke kira da ilmul tauhid da ilmul kalam ba. Sai Imam Malik ke cewa yanzu kai hankali zai kama cewa annabi ya koyar da musulmi har yadda zai shiga bayi, amma kuma ya zama bai koyar da shi tauhidi ba. Sai Imam Malik ke rufe maganan nasa da cewa at-tauhidu ma usima bihi damu. Shi tauhidin da annabi ya koyar, tauhidin musulunci shine duk abin da yake kare jini. Ma'ana dukkanin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi saboda shi, shi ake kira da tauhidi. La shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk waɗanda ya yaƙa ya yaƙe su saboda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Har shi ma a riwayar Imam Malik ke ƙara cewa da cewa at-tauhid shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma'ana in dai an samu wannan kalmar to an samu tauhidi. Wanda Imam Malik duk abin da ake karantawa da sunan ilmu tauhid, Imam Malik yana kallon cewa abu ne wanda ba ya da wuri, ba buƙatarsa, kuma kawai tauhidi shine kalmar shahada. In kana nema ka duba, ina tunanin ma kamar a shafukanmu 'yan satuttukan baya na nashara nassin lafazin yanda ya zo a cikin riwayan shi Zahabi ɗin daga ta ɓangaren Imamu Shafi'i a cikin siyar ɗinsa. So ma'ana in an samu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya faɗa, kuma dama cewa ya fito daga zuciya ko bai fito daga zuciya ba Allah ya sani. Saboda haka in dai mun ji wannan kalma an samu musulunci. Duk hukuncin da zaka yi ma wanda ya faɗi wannan kalma, zaka yi mai hukunci ne a ƙarƙashin musulunci. Musulmi wanda ya kaza me hukuncinsa? Musulmi wanda ya kaza me hukuncinsa? Musulmi wanda ya kaza me hukuncinsa? Sa'an nan duk abubuwan da ake karanta a babun ridda a fiqihu na cewa musulmi zai fita musulunci saboda yayi kaza, saboda yayi kaza, saboda yayi kaza, waɗannan abubuwan a zahirinsu ba za a ce sun fitar da shi musulunci kai tsaye ba, sai an je an gurfanar da shi gaban alƙali. Alƙali zai nuna masa waɗannan abubuwan da yayi sun yi karo da musulunci, sun yi karo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da ya faɗi. A lokacin idan ya gane kuskurensa ya ce bai fahimci cewa hakan yayi kuskure, hakan yayi karo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba, ko kuma ba da niyyar haka yayi ba, alƙali ya ta haƙiƙi zai rabu da shi a matsayinsa musulmi. In za a ladabtar da shi za a iya ladabtar da shi. Amma a san da ya aikata wa'annan abubuwan da ake karanta a babun ridda a fiqhu, alƙali ya gurfanar da shi, ya yadda ya aikata, ya san abin da hakan yake nufi, to a lokacin ne za a tabbatar masa da ridda. Ko kaɗan abubuwan da ke fiqhu na babun ridda baya nufin cewa duk wanda kaga yayi kai tsaye ka ce mai murtaddi. Yin aikin ridda baya tabbatar da mutum yayi riddan sai ya gurfana gaban alƙali ko gaban imamin musulmai, malaman musulunci sun yi munaƙasha da shi, sun yi munazara da shi, sun tabbatar masa da haka. Hakanan su murje ɗin suna kafa hujja da hadisin man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah fa huwa fil janna, to shi ɗan aljanna ne. Ƙila Aka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na da lafazuzzuka da yawa wanda littattafanmu na ahlus sunna sun rawaice shi da lafazuzzuka mabambanta. Wannan kila ɗin a wani lafazi Abu Zarrin ne yake tambayan manzan Allah, yake ce mai wa in zana wa in saraka, ko da mai faɗan la ilaha illallah yayi zina yayi sata. Wasu kuma a wata riwayan yana nuna mala'ika Jibril ne yake gaya ma annabi cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah zai shiga aljanna, sai annabi yake ce da shi, yake ce ma mala'ika Jibril, yake tambayar shi wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata. Ƙala, sai annabi yake ce ma Abu Zar, ko mala'ika Jibril ke ce ma annabi wa in zana wa in sarak, ko da yayi zina yayi sata. Haka nan suna kafa hujja da wani hadisin man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah mukhlisan, yana mai ikhlasi, ma'ana ya fito daga zuciyarsa, dakhala aljannata, zai shiga aljanna, walam tamassahu nar, wuta ba za ta taɓa shafansa ba. Kaga wannan hadisin iskalin sa cewa mumini ma ko transit a wuta ba zai yi ba. Mu ahlus sunna muna da itiqadin cewa muminai wanda ya mutu da imani ana masa azaba akan laifuffukan da ya aikata, ana masa azaba akan zunubansa, sai dai ba zai dawwama a wuta ba. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba ta bashi ya dawwama a wuta ba. To su wayannan daga cikin su murji'a akwai mai aqidan cewa gaba ɗaya ma mumini wanda ya mutu da imani duk laifinsa gaba ɗaya ma ba zai shiga wutan ba ne, walam tamassahu nar, wuta ba ta taɓa shafansa ba. Akwai raddudduka da ake da shi akan wannan, duk da ma shi kanshi wannan lafazin riwayan da wannan lafazin zaka samu ba karɓaɓɓe ba ne a wurin ahlus sunna, yana da lafazin dai da yake karɓaɓɓen. Wa adattu shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, suna kafa hujja da wannan hadisin shi ma manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa na tanaji ceto na, na tanaji ceto na li ahli al-kaba'iri, ga ma'abuta manya-manyan zunubai, manya-manyan laifi, kaman zina ɗin kenan, kaman sata, kaman uququl walidaini, kaman kisan kai, tunda shi ma yana cikin kaba'ir ɗin. Li ahlil kaba'ir min ummati, ga ma'abuta manya-manyan zunubai, min ummati, daga cikin al'umma na. Abinda ake nufi da al'umma na ɗin, al'umma na nan su ne musulmai wanda suka faɗi la ilaha illallah. Wannan ƙarshen magana kenan akan wato almurji'a. Ban sani ba kamar lokacin mu na karatu ya zo ƙarke. Tayyib, bari mu ƙara da wannan firƙan sannan sai mu tsaya da ita. Yake cewa wal mukhalifu lahu, wanda yake saba ma murji'a din akan aqidar su, yahtajju, shi kuma yana kafa hujja bi riwayatihim, da abubuwan da suka rawaito, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, ولم يؤمن من لم يأمن جاره بوائقه، ولم يؤمن من لم يأمن المسلمون من لسانه ويده، ويخرج من النار رجل قد ذهب حبره وصبره، ويخرج من النار قوم قد امتحشوا فينبتون كما تنبت الحبة في حميل السيل أو كما تنبت التغاريس. Wanda yake saba ma murji'a akan fahimtar su yana kafa hujja da hadisin la yazni zani hina yazni, wato mai zina baya yin zina a lokacin da yake zina wa huwa mu'min, yana mumini. Wala yasriqu sariqu hina yasriq, barawo baya yin sata a lokacin da yake satan wa huwa mu'min, yana mu'min. Ma'ana a lokacin da mai zina yake yin zina, imanin da ke zuciyarsa ya gushe, sai dai bayan zinan imanin ya dawo. Hakanan imanin mai sata a lokacin da yake sata ya rasa, imanin ya gushe, sai dai daga baya ya dawo. Sai dai su wa'annan firƙar da ake magana a kansu suna kallon cewa wato duk wanda ya aikata saɓo ya ma fita musulunci, aikata saɓo yana fitar da mutum musulunci, wanda shi ma yana daga cikin aƙidan wani yanki mai yawa daga cikin khawarijawa.
Khawarijawa ba dukansu ba, wasunsu da yawa suna kallon cewa zunubai suna fitar da mutum musulunci, suna kafirta wanda ya aikata zunubai ko manya-manyan zunubai. To suna kafa hujja da wannan hadisin. Hakanan suna kafa hujja da hadisin lam yu'min man lam ya'man jaruhu bawa'iqahu. Suna kafa hujja da cewa dukkanin wanda maƙaucinsa bai kuɓuta daga sharrurrukansa ba, daga cutukarsa, lam yu'min, ba mumini ba ne. Albawa'iq da ma'anan ashurur, cututtukansa, cutarwarsa. Dukkanin wanda maƙaucinsa bai kuɓuta daga sharrinsa ba, ba mumini ba ne. Wannan hadisin yana kore imani ga duk wanda yake cutar da maƙaucinsa. To su suna aiki da wannan hadisin a zahirinsa, cutar da maƙauci yana fitar da mutum daga musulunci. Ahlus sunna kuma suna ma hadisin tawili, ma'anan hadisin imaninsa bai cika ba. Duk mai cutar da maƙaucinsa baya da cikakken imani, amma ba wai ya fita cikin musulunci ba. Hakanan suna kafa hujja da hadisin lam yu'min man lam ya'manil muslimuna min lisanihi wa yadihi. Dukkanin wanda ‘yan uwansa musulmai ba su kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa ba, ma'ana duk mai cutar da ‘yan uwansa musulmai da harshensa, abin da za ka gaya ma ɗan uwanka musulmi ya ji zafi, wanda mafi yawancinmu muna cikin wannan haɗarin. Kana jin zafin abin da aka gaya maka, amma kai kuma baka ma kanka hisabi a sanda kake magana. Ka faɗi abin da zai cutar da ɗan uwanka musulmi mai faɗin la ilaha illallah. Akwai waɗanda suke da zafi wanda magana ɗayan ka faɗa masa ta yi masa zafi, zai iya kwana bai bacci ba, zai iya kwanuka abin na masa raɗaɗi a zuciyarsa, ya kasa bacci saboda wani kalma da aka faɗa masa. Akwai mutanen da suke haka. To dukkanin wanda ‘yan uwansa musulmai ba su kuɓuta da harshensa ba yana cutar da su, hakanan ba su kuɓuta da hannunsa ba yana cutar da su da hannunsa a aikace kenan, shi ma ba mumini ba ne. Wannan firkan suna aiki da zahirinsa, duk mai cutar da ‘yan uwansa musulmai ba mumini ba ne, ya fita musulunci. Amma ahlus sunna suna masa tawili da cewa imaninsa ne bai cika ba. Dukkanin wanda yake cutar da ‘yan uwansa musulmai imaninsa bai cika ba. Wannan hadisin yana da wata riwayan ma, mallam ya amanin nasu, ba ma musulmai kaɗai ba, har da waɗanda ba su da addini, har da kiristoci, har da abokan zama, dukkanin wanda yake cutar da mutane da harshensa da hannunsa imaninsa bai cika ba, ko ba ma mumini ba. Hakanan suna kafa hujja da wani hadisi da yake cewa yakhruju minan nari rajulun qad zahaba habruhu wa sabruhu. Ma'anan hadisin cewa wani mutum wanda wato tufafinsa, habruhu da ma'anan wato tufafinsa, wa sabruhu da ma'anan kyan fuskarsa. A wasu malaman kuma suna fassara shi da cewa launinsa da kuma hai'arsa, habruhu wa sabruhu. Mutumin da kyansa da tufafinsa gaba ɗaya suka ƙare suka tafi, ya minan nari, zai fito daga wuta. Suna kafa hujja da wannan hadisin. Ma'ana dai, ma'anan hadisin cewa dukkanin wanda ya tsufa a cikin musulunci ko yana da wadata har ya talauce a cikin musulunci, tun yana saurayi yana musulmi har ya tsufa a musulunci, to ko ya shiga wuta ba zai dawwama a wuta ba. Tsufan nan da ya yi a musulunci zai fitar da shi a musuluncinsa. Wa yakhruju minan nari qaumun qadim tahashu. Cewa wato qaumun, wasu mutane, qadim tahashu, waɗanda suka ƙone, wuta ta cinye jikinsu, su ma suna fitowa daga wuta. Fayambutuna, sai su tsiro su fito, kama tambutu alhibbatu, kaman yanda ƙwaya take fitowa. Sai dai akwai alhabbatu, akwai alhibbatu. Ita alhabba, shi wannan riwayan kamar yadda suka yi dabɗinsa bil kasri ne ba bil fathi ba ne. Akwai alhabba, akwai alhibba. Alhabba ita ce ƙwayar da take fitowa a gonaki da gidajen gona da sauransu, wurin da dama wurin fitan shuka ne. Ita kuma alhibba ita ce wanda take fitowa a sahara. Kaga sahara wajen da ba ruwa, ba ƙanshin ruwa, sai kaga wani tsiri ya fito, wata itaciya ta fito ko wani shuka ya fito. To wannan ɗin shi ake ce ma alhibba.
So ma'ana akwai wasu mutane da za su shiga cikin wuta, bayan sun shiga wutan za su ƙone. Bayan sun ƙone sai su tsiro a cikin wutan kamar yadda ƙwaya ke fitowa a sahara. Fayambutuna kama tambutul hibbatu fi hamili saili. Wato za su fito a cikin wannan wutan kamar yadda ƙwaya take fitowa fi hamili saili a wato a magudanar ruwa. Hamili saili shine majral ma. Au kama tambutu at-tagharizu. At-taghariz kamar yadda shi Ibn Qutayba din yake faɗi a cikin littafinsa Garibul Hadis, ya yi ma wannan hadisin sharhi. Ya fassara shi da cewa shi at-taghariz shine ma huwila min fasilin nakhli wa ghairihi. Shine wato fasilin nakhl, ɗan ƙananan itacen dabino da aka cire su daga wajensu aka kai su wani wuri, shi ake kira da attagaris. Kaman ga sunan har yanzu za ga ana saida 'yan bishiyoyi, 'yan filawoyi da za ga su sun fito, za ka iya siyan su ka je ka dasa a gidanka. So wa'annan abubuwan ban san yadda ake kiransu da Hausa ba, su ake kira da attagariz a Larabci. So su wa'annan masu saɓa ma almurji'a ɗin, kafa hujjansu da hadisin farko da na biyu da na uku a fili yake. Amma shi kuma kafa hujjansu da hadisi na wato na biyu, na huɗu da na biyar, na ƙarke da na kusa da ƙarke ba zahiri ba ne. Duk da za a iya fahimtar shi, su hadisan guda biyu suna nufin cewa su can suna nufin cewa su murji'a suna nufin cewa duk wanda ya mutu da imani ba zai taɓa shiga wuta ba. Man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljannata wa lam tamassahu an-nar. Shi kuma wannan hadisin yana nufin cewa muminai za su shiga wuta a yi musu azaba gwargwadon laifukansu. Bayan an musu azaba na wani lokaci ba za su dawwama a wutan ba, za su fita. Wannan ƙarshen magana kenan akan wannan firƙan. Sai magana na gaba zai fara daga ƙadariyya, wal qadariyyu yahtajju bi riwayatihim, wanda kuma a nan za mu dakata. Insha Allah karatu na gaba za mu tashi a inda yake cewa wal qadariyyu yahtajju bi riwayatihim kaza kaza wa kaza. Muqaddiman, yani ina son littafin ya zama mun rinƙa yin karatun da yawa ba tare da dogon bayani ba, ta yanda cikin lokaci za mu karanta littafin, musamman ma abubuwan da ba su ƙunshi shubuhohin da ake tayarwa yanzu ba, za mu karanta su a guje. Amma kuma ba mu saba da irin wannan karatun ba, mun saba da karatu daidai gwargwado, ba a tsawaita bayani ba kuma ba a tafi a guje ba. So dai za mu yi ƙoƙarin tsayawa a tsakiya saboda ya zama ana samun fa'idojin da ya kamata a samu a cikin karanta littafin. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya faɗakar da mu akan kuskuren, kuma ya faɗakar da masu saurare akan kuskuren, kada ya bari mu aiki da kuskuren, kuma ya yafe mana kuskuren da muka yi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sallallahu ala nabiyil karim.